Assalamu alaikum, barkamu da zuwa Rim Skill Switch a cikin wannan tutorial series na Blender, wanda wannan shine part 6. A wannan part ɗin zamu yi UV mapping and texturing. To make something realistic, you need a texture. Sai yasa za mu canja wa models ɗinmu daga kala mu mai da su kan texture. Zan nuna mana cewa ake ɗauko normal image a ɗora shi akan mesh a cikin Blender. Idan za mu fara sa texture a Blender, za mu yi shi ne kamar yadda muka fara material. Means kenan za mu koma kan shading, mu clicking, daga nan za mu ga aikin ya zo nan gurin. So idan na so mu sa texture, zan yi amfani da mode guda biyu a nan gurin. Misali, zan yi amfani da material preview da kuma render view. So mu tabbata mun je kan render setting, mun clicking, muna kan cycles. Idan muka gama muna kan cycles, mu dawo kan aikin mu, mu zo kan output properties. Gashi nan, mu clicking akai, mu sa render region. Abin da render region zai yi shine, wato Blender zai ƙoƙari kawai idan mun koma kan render view ya dinga nuna mana iyakacin abin da camera yake gani kenan. Ba zai yi misali, ba zai koma ya dinga nuna mana abin da duka gurin ba. Wannan zai sa ya rage adadin nauyin file ɗin namu a cikin Blender, da kuma yace zai dinga RAM ɗin mu zai dinga processing yana yace, da kuma yace processor mu zai dinga yin aiki. So bari mu ba mu example yanzu ne, clicking akan render view mu ga. An gani, ya nuna mana kawai iyakacin gidan, bari nuna mana abin da ke ragowar jikin gidan ba. So za mu fara da sa wa kwano texture. So yanzu na kan wannan kwanon, zan yi clicking akan shi, in clicking akan material, in mai da shi ya koma roof. Wannan shi ne sa nan gane da wani abu nake amfani. Akwai hanyoyi guda biyu da za mu iya shigo da texture cikin Blender. Hanya ta farko ta hanyar zuwa kan shigo kawai mu drag and drop. Hanya ta biyu kuma za mu iya zuwa nan gurin mu danna Shift A, mu searching din image texture. Image texture, daga nan sai mu zo mu clicking akan color, mu replace din basic color da shi. So a nan abin da zai faru shine zamu ga koma kala pink, means kenan ba mu da texture anan. So duk texture din da muka je, kowane irin hoto ne muka same shi, ko misali hoton kwano ne ɗauka kai da wata kyamara misali, ko kuma ka je kai da irin texture kamar yadda nuna mana, za ka iya zuwa kai clicking akan open, ka je ka nemo inda yake. Bari ba mu example, bari gwada samun wannan image din mu gani. Wannan image ne kawai normal na wani office. Idan muka ga gashi nan yayi mapping din shi, bari mu koma kan material preview, wanda za mu fi ganin ya nuna mana shi exactly yace yake. Yes, so idan muka kalli nan gurin, zamu ga gashi nan yayi mapping din hoton wani ɗaki a jikin wannan kwano. So means kenan ko kana da hoton wani kwano misali wanda muke da shi anan muke amfani da shi normal, ko kuma kana da wani kalan zinc da zaka ke so ka ɗora shi a kai, wannan ita ce idea. Hanya ta biyu, drag and drop. Zan yi clicking akan wannan da delete ne, deleting din shi. Zan koma ka na buɗe file ɗina inda ainihin aiki na yake. So a nan aiki na suke ga nan. So za mu ga ina da kalan texture. Texture ɗin nan ya zo mana da file kala kala. Na farko muna da different. Idan muka ɗauko different, zan ɗauko shi in ajiye shi a nan gurin. So da na yi clicking, na zo na ja from color, na replace ɗin base color da shi, zai replace ɗin shi ya sa mana kwanan a jikin nan. So za mu ga wani kamar kwano ne a jiki. Idan naka bai zauna kamar haka ba, za ka iya danna tab to go to edit mode, A to select everything, U sai ka sa unwrap. Da kai clicking akan unwrap, zai daidaita maka shi haka. Daga nan sai kuma kan UV editing. Kamar yadda na faɗa farkon bidiyon nan, na mana bayani akan UV, na ce za mu UV mapping da kuma texturing. Wannan ɓangaren shi kira da UV mapping, wato yace za ka yi mapping ɗin texture ɗin naka ya zauna daram daram akan mesh ɗinka ba tare da misali an samu problem ba. Let's go mu ga. So na koma na Z, na koma kan material preview, zan ga shi texture ina yake a nan gurin, zan ga shi a nan a plane. Idan na koma kan misali face select ne, selecting wannan face ɗin, zan ga face ɗin a nan. In na selecting wannan face ɗin ma, zan ga wannan face ɗin a nan. So me kenan? In na ce S to scale misali, za mu ga yanzu na ƙara wa wannan ɓangaren ƙanƙanta, wannan ya ƙara girma. Idan so nake na rotate na shi, na ce R 90 degree, zan iya lankwasa shi. Yanzu na jiyo, zan ga ya karkace, kwanan ya koma ta kuce. Control Z, Control Z, ko inda A to select everything, U sai in sa unwrap, ya koma ya ce ke. So anan kawai dan kalla ne in ga cewa size ɗin kwanan nawa a gaban gidan nawa shin yayi daidai a haka. Misali, idan kana yin Blender ko kuma kana yin ma dukan wasu 3D modeling, ana buƙatar ka dinga lura da actual ya abubuwa suke a duniya, sannan ka dinga ƙoƙarin aiwatar da su a cikin nan. So misali, bara ka zo ka yi gida, misali gida ne wanda zai iya kaiwa 6 meter faɗin shi, sai a zo aka sa kwano kuma pattern ɗin ya fito manya-manya. So kaga ko da distance da kai wannan, za ka gane cewa za ka ga ya ɗan ma looking non-realistic. So sai muna kula da wannan. So muga S to scale to something like that is okay. So na koma kan shading, clicking akan shading, mu danna Control I to invert select, mu danna H mai hiding ɗin komai. Ina so mu focus ne kawai akan kwanan shi kaɗai saboda Mu fi gane me muke yi. So next thing, kamar yacce na faɗa, za mu iya koma kan aikinmu, clicking akan shi, in ɗauko roughness na aikin. Wato zan yi replace ɗin roughness ɗin da muke da shi akan principal BSDF ne da kuma roughness ɗin da muke da shi akan texture ɗinmu. So mu clicking akan color, mu zo kan roughness, mu dona. So idan na zoom muka koma kan abin mu, za mu ga ya ɗan yi wani kaushi-kaushi, ya fara nuna kamar kwanan model ne. Bari kuma kan render view mu ga me zai nuna mana. Gashi nan, gashi nan zai nuna mana shi haka, sakamakon bamu da komai a gefe-gefe, sai bai bamu hasken da ya dace ba. So mu ci gaba, sai mu koma mu je mu ƙara koma kan texture ɗin mu, za mu ga normals, normal, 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 gashi nan. Sai mu kawo shi nan gurin da clicking a nan gurin, na zo daidai nan gurin, normal ɗina a nan gashi nan gurin, amma kuma nan color ɗina na gan shi yana kan yellow ne, nan kuma blue. So idan ba a clicking akan misali node wanda yake misali yellow, a jona shi da wani kala wanda ba shi ba, means kenan muna buƙatar mu sa wani node ɗin a nan gurin. To Shift A to add a normal map, sai mu search ɗin normal map, za mu gan shi. Wannan shine zai mana mapping ɗin nan. So nan color to color, nan kuma yana da normal to normal. Yes, da mun kalli nan gurin a daidai yanzu, za mu ga ainihin kwanan mu nan ya fito, gashi nan kamar sak na gaske. Alt H to unhide everything. The next thing is hills. Mu clicking akan dutsen mu, Control I to invert select, H to hide, sai mu zo kan shi. Za mu yi focusing ne akan wannan dutsen yanzu, mu sa mai texture. So bari mu gani, na yau ƙasa, na yau ƙasa, na rename ɗin shi da rock. Daga nan sai na Shift A ne search ɗin image texture, image texture, sai na zo kan color na haɗa shi da base color. Da mun haɗa shi da base color, za mu gashi nan yayi wani baki kirin, means kenan ba mu da wani data akan nan gurin. So open, in je kan inda aiki na yake, rock ɗina yana nan. So sai na clicking akan difference, zan ga gashi nan ya shigo, amma me shi ma ɗin sai na mu masa UV mapping. So A to select everything, muna kan tab, 7 to go to top orthographic view, sai mu danna U, mu danna project from view, wato yayi kawai project in texture ɗin akan view ɗin da muke da shi. So wannan shine hanya mai sauƙi da zai fi sa texture ɗin mai looking realistic akan wannan dutsen, instead of a ce za mu masa wani kalan mapping. So mu je kan UV editing, za mu ga gashi nan texture ɗin ya fito kwara-kwara. So A to select everything, S to scale, mu ƙara mai girma to something like that. So mu koma kan shading, za mu ga texture ɗin mu yanzu gashi nan ya ƙara ƙanƙancewa a jiki, ya fi looking realistic akan fiye da ya ciki a da. So nan ma zan ƙara yin zoom in, zan iya clicking akan wannan ɗin da na Shift D to duplicate instead of na ƙara creating ɗin sabon node. Na zo nan gurin na clicking a nan, na buɗe, je kan no roughness. Daga nan sai jona roughness to roughness ina na principal BSDF, wajen na replace ɗin datan da ke kan wannan node ɗin zuwa kan principal BSDF. Idan muka zo me za mu ga kaushi ya fito a jikin dutsen nan kamar gashi nan, gashi nan. So mu click a nan, Shift D to duplicate. Kamar yacce muka yi ɗazu, na so sa normals a nan gurin. So Shift A to add a normal map, sai mu danna search normal map. Wannan shine a ƙasan nan, mu clicking akan shi, mu ajiye shi a nan. So abin da zamu yi a nan gurin shine mu je mu ɗauki clicking akan nan, mu ɗauko normal ɗinmu, za mu ga normal gashi nan a nan. Daga nan sai mu jona color to color, sai mu danna normal to, sai mu zauna ƙasa ƙasa na danna normal to normal. So a yanzu actual texture ɗina zai bayyana akan wannan aikin kamar haka. Alt H unhide everything. The next thing is sky. Let me replace the sky ɗin to Control I to invert select, H to hide everything. Want to go to front orthographic view ne, clicking akan shi ne, rename ɗin shi da sky. So bari mu gani ni wayar ina node ina yake ne. Yes, gashi na nan gurin. So Shift A to search image texture, ko kuma a je a drag and drop, duk ɗaya ne. Sai na zo na open, na je kan inda yake yana under asset, ga sky texture. Normal hoto ne ma na sama na same shi, nake son sashi akan nan. So abin da zai faru shine idan ya replace din data da ke kan da na clicking anan. Yes, wani abu da ne a nan gurin shine na saka texture kuma ga emission me shi a karan kan texture din na yana kawo haske. So ba wai kawai normal wannan ba ne. Sai mu danna H to select everything, want to go to front orthographic view, mu danna project from view, wato oh U project from view, ya project ɗin shi zuwa view namu. Amma nan gurin me za mu ga yayi girma sosai. So mu koma kan UV editing, danna 1 to go to front orthographic view, za mu ga iya inda nan gurin shi yake kala. To S to scale, hadarin nan zai ƙara girma to something like that. An yi sama, G to graph, S to scale, ya zama daidai girman texture ɗin namu kenan. To ɗan gravity ɗin shi ya gefe kamar haka. So yanzu na kuma kan shading, zan ga texture ɗina ya hau kuma ya kawo haske. To Alt H ne wani hiding ɗin komai. Yanzu idan ne haka, zan ga ina danna camera view, zan ga sama na kamar hadari ne. Gashi nan ya fito actual kala na hadari, light ko in ce sky blue da kuma ɗan cloud cloud a nan gurin. The next thing is road. Mai clicking akan titin mu, mu danna Alt Control I to invert select, H to hide everything. Kafin mu sa ma wannan texture, mu je mu disable din wannan modifier da muke da shi a nan gurin. Zan yi clicking akan nan icon din, zan cire modifier nan. So tab to go to edit mode, 7 to go to front orthographic view, mai selecting the first select na nan gurin, first select haka. So means selecting iya saman wannan texture din. Idan wani guri bai selecting ba, za ka tabbatarwa. So bari mu ga 7, box select haka. So yanzu idan muka haka, za mu ga mun select ɗin komai da komai a nan gurin. Wato saman kaɗai nake so zan sa wa texture ɗin na dutsen nan. So mu zo nan gurin, mu koma kan material, mu adding texture, mu assigning, mu danna new. Wato za mu bar wannan bakin a yacce yake na ƙasan nan. Iyakaci kawai mu je mu clicking akan shi, mu ƙara ƙure mai su bakin nashi, ya ƙure complete, ya zama baki ƙirin. Sai mu zo nan gurin wajen roughness, dama yana kai complete. So mai clicking akan material ɗinmu na biyu wanda muka sa, wanda shine wannan na saman, sai mu sa masa suna road. Daga nan sai mu je mu Shift A to add image texture, mu shigo da shi, mu jona color to base color. So za mu ga nuna mana baki, wani lokacin yana baki, wani lokacin yana yin purple. So alama babu wani abu akai kenan. Mu je kan asset, ina da alamar titi anan ne, clicking akan, double click akan shi, zan ga na shigo da shi. So anan mu kalli nan gurin, ga kwaltin namu nan gurin ya zauna, amma nan ya wani yatsi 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 yatsi, nan gurin kuma ya wani yatsi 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 can gefen. So means wannan texture din namu bai zauna ba. Sai mu danna tab to go to edit mode, mu je kan wannan mu yi selecting din shi, 7 to go to front orthographic view, U mai pressing din project from view, ya yi project texture din mu to view din mu. So amma me wannan layin fa shine wannan layin tsakiya, to yayi katoto sosai. Kafin mu je wannan, mu je mu kure roughness din mu, saboda kwalta yawanci baya kyalli. Sai mu je mai clicking akan UV editing. Daga nan 7 to go to top orthographic view. So A to select everything. Texture ina bai fito ba, zan iya koma na scroll ɗin nan gurin, na clicking a nan gurin, zan ga road. So idan muka kalli nan gurin, zamu ga ya ce texture ɗin mai kasance a kan nan daidai ne. To ina ce S to scale, na ƙara mai girma ne, G to graph, na S to scale, GY, na zo nan gurin na ƙara S to scale, GY, in zo kamar nan. To ina so abin gefe gefen titin nan ya fito. Idan muka kalla nan bai fito ba, so anan ma sai na ƙware shi ya faɗin. To S to scale, GY to something like that. So anan yayi, amma me ya faru nan gurin? Bai kamata kuma nan layin ya zo haka ba. So za mu zuwa mai clicking, 7 to go to top orthographic view, B, box select, mai select din wa'annan kamar haka su kaɗai. So yanzu na select ɗin nan gurin shi kaɗai. So yanzu nan ga ya ce yake nan. So na ce G to graph, na kashi nan gurin, R to rotate, na sa 90 degree, zan ga ya lankwashe shi barin ya koma kamar haka. Daga nan sai na scaling ɗin shi, na yin graphing ɗin shi, zan ga na samar da texture ɗin shi ma a kansa, wanda titin yayi nan gefen, yayi nan gefen. Not bad. Mu koma kan shading, Alt H to unhide everything. The next thing anan is what? Wow! Mu da mu kalli nan gurin. Click akan wannan plane na kasan gidanmu, tilde key, mu tafi kan selected. Za mu ga ya zama baki kenan saboda yana da texture ɗin ne da ke jikin wannan. So za mu canja mai texture, mu danna nan gurin wajen cire mai texture complete, mai clicking akan wannan ma mu cire mai texture complete. So mai clicking akan nan gurin, mai zanna new texture, mai selecting da eyedropper, mu dan taba kan kwaltan nan, mu samu dan color kamar haka. Daga nan sai mu zo mu sa roughness ɗin shi, mu ƙure shi. So wannan kalan da muka yi danna a nan gurin, mu je kan material, mu danne nan gurin, mu ɗora shi akan nan. Kalan yayi. Sai mai clicking a nan gurin, mu tab to go to edit mode, mu select nan gurin, mai adding new Mu assigning ɗin shi new texture, za mu gan shi mun kashi nan, za mu iya barin shi a normal fari. Next thing, akwai kuskuren da muka yi kwalli ɗaya, ina so za mu saka kamar bricks a ƙasan nan gurin. So muna da model ƙarami kwalli ɗaya da muka tsallake. 7, Control S, mu koma kan layout, mu koma kan solid view, mu zo mu ɗin gidanmu, mu clicking akan shi, tilde key, mu zo view to selected, sai mu danna Control I to unhide, to invert select, sai H to hide everything. Daga nan sai mu clicking akan shi, tab to go to edit mode, mu selecting the edge select, mu select ɗin nan face ɗin nan, edge ɗin, shift mu danna nan edge ɗin. Daga nan sai na danna P to separate by selection, tab to go to edit mode, na clicking akan shi, na nemo shi, tab to go to edit mode, A to select everything, sai danna E to extrude, sai danna 0.5, 0.5, A to select everything, tab to go to object mode, Control A, sai in saka apply scale. Daga nan sai in sa masa subdivision solidify modifier saboda ya samu thickness. Sai mu sa thickness namu even thick, mu danna nan gurin ya koma 0.04. Yawwa, so amma idan muka zo muka kalle shi, za mu ga gashi nan ya fito anyhow, wani guri ya mole, wani guri ya fito. To sai mu danna A, mu danna Alt N, mu sa recalculate outside, Alt A, recalculate inside. So za mu ga ya fito mana da shi kuma da kuma waje. Sai mu rage shi kar ya yawa sosai, ya zama kamar 0.02. Ko yan bricks muke so mu sa gurin 2 cm is okay. Alt H mu unhide ne komai, za mu ga gashi mun samar da shi a nan gurin. So Control S, mu koma kan shading, za mu ga kalan nan a nan gurin. So mun kashe, mu cire wannan kalan akan shi, mu new material, za mu sa masa image texture, Shift A to add image texture. Duk wannan texture din ya danganta da kalan wanda kake so za ka yi amfani da su a karan kanka, za ka iya samu wasu texture ɗin ka yi amfani da su. To mu dauna color to base color, open, mu je kan colors ɗin mu, za mu ga muna da bricks texture, mu ɗora a kai. So a nan bricks ɗin ya fito, amma mai ba ma iya ganin shi saboda ba mu san ma actual size ɗin shi ke ba. To tab to go to edit mode, select everything, mu sa U, sai mu sa unwrap, ya unwrap ne shi. So za mu ga texture ɗin ya zo, amma ƙatoto kuma a karkace karkace. To mu koma kan UV editing, mu koma kan aikin mu, mu tilde key, mu zo kan shi. So dan ya da nan gurin, na clicking a nan gurin, na gefe na gefe haka, zo kan image ɗina, road texture, na shiga road texture, na mai da shi kan bricks. Ga bricks ɗina nan gurin. So in na ce tab to go to edit mode, A to select everything, zan ga brick ɗina a nan gurin a karkace ma yake a nan. To R to rotate, sa 90 degree, sai S to scale. Ana gani ina scaling ɗin shi, wato dan scale ɗin shi na zuwa size ɗin da nake so ya min. S to scale to something like that is okay. So kuma ga wani nan rabi kamar ya ɗan shiga nan gurin. To G to grab, ɗan yi sama da shi ya zama kamar farkon simintin ne daga nan, ɗan yi haka, it's okay. Tab to go to object mode, mu koma kan shading, mu je mu sa masa shi ma roughness, mu kware shi, za mu samu roughness akan nan gurin. Next thing is door. Mu clicking akan ƙofa ita ma ɗin, za mu sa mata texture kamar wood texture, Shift A to search, sai in sa image texture. Daga nan sai in jona color to base color ne, dan na open, in je kan asset, ina da wood texture, saka shi a kai. So ina danna tilde key, na zo kan shi, na danna Control I to unhide everything, H na hide na komai, zan ga texture din ya, amma ban ba ma na gane ta ina ya. To tab to go to edit mode, A to select everything, 1 to go to front orthographic view, U, sai dan na project from view, ya project and texture ɗina ma a karkace. To UV editing, mu koma kan UV editing, 1 to go to front orthographic view. Daga nan sai in zo na koma kan image, na selecting ɗin, na nemo shi, yana ƙasa, wood texture, gashi na nan. So A to select everything, S to scale, R to rotate 90 degree, to S to scale to something like that is okay. Tab to go to object mode, mu koma kan shading, Alt H mai hiding ɗin komai, za mu ga mun texturing ɗin wannan aikin ya mu. So mu koma kan layout, mu koma kan render view, mu danna 0, mu koma kan camera view, za mu ga scene ɗin mu a yanzu ya fi kyau fiye da ɗazu, saboda ɗazu normal material ne, yanzu kuma texture ne. Mun manta da abu guda ɗaya wanda shine flag. Yes, Tuta yana da matukar muhimmanci akai. So kuma kan shading, tilde key, mu select ɗin tuta, Control I to invert select, H to hide everything. Sai mu clicking akan tutar nan, mu shi haɗa, mu danna masa search image texture. Daga nan sai mu je ne clicking akai, in je inda aiki na yake, inda hoton da nake so ran sa. Anan na so ran sa logon Rim Skill Switch ne akan wannan flag din. So idan kana da wani logo da kake so zaka sa, misali zaka haɗa tutan ka ne ko na kamfanin ka ko na makamancin haka, zaka iya sa kowane kalan logo da kake so, kuma texture ko kuma hoton ka ma kake so sa a jikin tutar, zaka iya sa. Amma ni zan yi amfani da logon Rim Skill Switch ne a nan gurin. Yes, na zo kan logon Rim Skill Switch, sai na clicking akan wanda yake PNG. PNG hoto ne wanda ba shi da background, to ne double click akai, zan ga na shigo da shi. So ka tabbata hoton da kake so aka sa a nan gurin ya zama PNG. Sai dai idan misali hoton da kake so aka sa complete hoto ne wanda dama kawai kada ka zana tutan ka, misali kana amfani da Corel Draw ko Adobe Photoshop, sorry, ko kana amfani da Adobe Illustrator, ka zana wani zanen ka na tutar ka, ko tutan wani ƙasa ne ko tutan wani abu ne, za ka shigo da shi complete. Amma ni ina son sa kawai logo ne a kai. To tap to go to edit mode, A to select everything, U project from view. So sai koma kan nan gurin, tabbata yana kan repeat ne a nan gurin. So mai da shi ya zama clip, kwalli ɗaya kenan. Koma kan UV editing, koma kan image ne, search ɗin logo na Rim Skill Switch logo. So yanzu ga daidai inda tutan yake nan a nan gurin. So mu je kan tutan mu, A to select everything, mu danna tilde key, mu zo kan shi, one to go to front orthographic view, A to select everything, S to scale. Ya zama kamar haka is okay. Tap to go to object mode and koma kan shading. So anan wannan bakin da muke ganin shi ba kala bane, kawai saboda babu material ne yake nuna mana haka. To ina so dan sa kala. Shift A to add, search, sai mu sa mix RGB. So sai mu clicking akan shi anan. So anan za mu ga ga wani fari nan ya fito a nan gurin. Zan iya zuwa nan gurin in iya ƙara wannan hasken da shi green ko makamancin haka. So me sai kyautar na PNG ne, ina iya sa kala akan ta yadda ne nake so. To bari mu ga yacce nake so ne. Na clicking akan color, na mai da shi kan color 2. Na clicking akan alpha, mai da shi kan fac. So yanzu kalan nan shine kalar abuna. Zan iya mai da shi black color tunda logarithm Skill Switch yana yawan zuwa a black da red ne. So yanzu zan ga na sa kalan da ya dace akan logo ɗina. So idan misali ma kana so zaka canja nan gurin logo naka wani kala ne daban, misali kamar green, an gani, kamar red, kamar blue, za ka iya sa. To na is black. So ya danganta da kalan wanda kake so zaka sa. Kada manta mix RGB, sai ka sa texture ɗinka a nan gurin, ga principal base ga kuma material output. A haka za ka yi coding ɗin wannan texture ɗin naka. Mu koma kan layout, Alt H mai hiding ɗin komai. Za mu ga gashi nan, saboda na riga na sa mana render region, za mu ga gashi nan mun yi selecting ɗin iyakacin render muke gani a daidai yanzu texture ya. So ko da kana so ka da wani gida ne, ba misali wannan ba, kawai za ka zauna ka tanadi irin texture da kake so ka amfani da su. Misali gidan naka, misali kana so ka cikin ɗaki, akwai tiles a ƙasa nan, za ka samu tiles ɗin da ya dace, za ka mapping ɗin shi akan nan gurin. Ko kuma misali texture ne, ko kuma misali a bayan texture ana amfani da wallpaper ta jikin bango, dukan su zaka samu image ɗin suka saka a jiki. Ko kuma misali ka haɗa frame, kana so ka sa hotonka a jikin frame ɗin, za ka iya ɗauko hotonka ka zo ka yi mapping ɗin shi akan frame ɗin da kai creating a cikin Blender. Wannan shine ce ake yin UV editing da kuma texturing. Iya abin da zamu yi kenan a cikin wannan tutorial. Idan kai sabo na cikin wannan tutorial, ka danna mana alamar subscribe saboda ka dinga samun duk sanda muka saka sabon video.